بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1446 daidai. A yau za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an al-Azim a wannan masallaci mai albarka wanda yake Prince and Princess Estate a nan cikin garin Abuja. Muna Suratul Baqara, Suratul Ali Imran afwan, mun tsaya aya ta 95. Kenan za mu tashi aya ta 96, inda Allah ya ce inna awwala baitin. Kafin nan mun ji Allah tabaraka ta'ala yana magana in dai muna son cikakkiyar lada ta kowace da'a da muka yi masa, to mu riƙa yi da abin da muka fi ƙauna, muka fi so. Wanda idan da sadaka ce misali ko kyauta, idan da za a ba mu irin wannan sadaka ko kyautar muna so za mu karɓa. Amma idan ba haka ba, to har yanzu da saura. Sa'annan sai magana akan yadda Yahudawa suke ƙarya su jingina wa Allah. Allah ya ce duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, to wannan azzalimi. Azzalimi ne, Allah kuma baya son azzalimai. Annabi Ibrahim ba shine ya haramta wa kanshi cin naman raƙumi ba. A'a, ba shi ba ne. Annabi Yaqub ne, jikansa. So kun ga bayan da za a yi a ce ga wanda ya haramta wa kansa a dawo a ce wani ne, don saboda suna da mugun nufi a ƙarƙashin wannan magana. Shi sa Allah ce duk wanda ya jingina wa Allah ƙarya, to wannan azzalimi. Za mu tashi aya ta 96, 96, Suratu Ali Imran. Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah tabaraka ta'ala ya ce, inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Kun ga farkon gidan ibada, ɗakin ibada, masallaci da aka fara ginawa ga mutane a doron ƙasa, a wannan ƙasar, shine Allah sai ce lallazi bi Bakkata, shine wannan wanda yake Makka. Ana kiran Makka Bakka, ana kiranta Makka kuma, kamar da ake kiran Madina Madina, ana kiranta Yathrib. An fahimci wannan kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ne Allah tabaraka ta'ala ce shi ne farkon masallaci. Shi sa masallacin Makka, Ka'aba kenan, ya fi kowane masallaci lada idan mutum ya sallah a Cewa an tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, wani masallaci ne farko a doron ƙasa? Sai ce al-Masjidul Haram, Makka, masallacin Ka'aba. Sa'an sai wanne? Sai ce al-Masjidul Aqsa, masallacin Baitul Maqdis. Wannan dai da Yahuda suke hana musulmi sallah na Palestine shine na biyu. Sai aka tambayi manzon Allah tsakaninsu shekara nawa ne, sai ce kamar shekara 40, 40 years. An gina Ka'aba, wasu suka ce ma mala'iku suka gina ta tashin fari, wallahu alamu. Sa'annan sai bayan shekara 40 sai Allah tabaraka ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim da ya gina Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis. Daga nan sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine masallacin Madina. Waɗannan su ne masallatai da aka fara ginawa: masallacin Ka'aba, Baitul Maqdis, masallacin Madina. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a zuwa itikafi ko doguwar tafiya don ziyara sai in za a je ɗaya daga cikin masallatan nan guda uku. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a ɗaure kaya don doguwar tafiya, tafiyar ibada, sai dai in za a je ɗaya daga cikin masallatan nan ne guda uku. Shi sa wasu malamai suke ganin za a yi itikafi ko ina, amma wasu suke ganin a'a, saboda wannan hadisin ba a yin itikafi sai a masallacin Ka'aba ko Baitul Maqdis ko kuma masallacin Madina. An fahimci wannan? Waɗannan su ne masallatan da ake itikafi, domin su ne masallatan da ake doguwar tafiya don ibada zuwa gare su. An fahimci wannan? Kenan waɗannan su ne masallatai da suka fi kowaɗanne daraja da tsarki a addinin Musulunci. Allah tabaraka ta'ala yake cewa masallacin farko da aka fara ginawa a doron ƙasa shine alladhi bi Bakkata, na Makka, mubarakan, yana da albarka, ya ɗara kowane masallaci a doron ƙasa albarka. Sai yake cewa wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutane, domin masallacin shine alƙiblar, shine alƙiblar, shi muke kallo mai sallah. Mutane suna buƙatar alƙibla saboda a samu daidaito wajen ibada. Shi sa kowace al'umma an sa mata alƙiblarta, direction za su kalla su yi sallah. Ba wai ana bautar Ka'aba ba ne, a Ka'aba alƙibla ce kawai, direction ce da za ta nuna wa musulmi inda za su kalla su yi sallah. Allah cikin hikimarsa sai kaddara alƙiblar mu kewaye ce, za mu riƙa kewaya ta ne, za mu kewaya ta ne. Kuma in kuka zo Makka kuka ga ainihin Ka'abar, za ku ga cewa an kewaye ta ne dukanmu, ba wai layi muka yi kamar irin wannan masallacin muka sa lima a gaba ba, kewaye ta aka yi. Wanda yake can tsallake yana kallon wanda yake nan tsallake. Haka Allah ya kaddara alƙiblar mu take. So mu gane ba wai bautar Ka'aba muke yi ba, muna bautar Allah ne amma ta direction guda. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Allah ya ce na ga yadda kake daga kai sama, kana fata, kana addu'a, kana jira a canza muku alƙibla Baitul Maqdis ɗin nan. Yahuda na muku gori, to da sannu zan canza muku alƙiblar da za ku yarda da ita. Sai Allah ce ku fuskantar da fuskan ku, ku canza alƙiblar ku, ku koma kuna kallon Masjidil Haram, masallacin Ka'aba. Duk inda kuke ku kallo wajen. In kana gabashinta ku kallo yammacinta, idan kuna yammacinta ku kallo gabashinta kamar muna, in kuna arewacinta ku kallo kudancinta.
Lil alamin, kuma shiriya ce ga ainihin gaba ɗayan alam, duniyoyi. Don ba mu kaɗai ba ne musulmai, akwai musulmai daga cikin aljanu. Wa anna kunnal muslimina ko minna muslimina wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada. Ashe duniyoyi ne, duniyoyi ne, duniyar mutane, duniyar aljanu. Mu ne mukallafu wanda aka ɗora taklif, mu ne muke kallon alƙiblar Ka'aba. Shine wa hudan lil alamin. Sai Allah yake cewa mai fihi ayatu.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Fihi ayatun bayyinat. A cikin Ka'aba ɗin, game da Ka'aba akwai ayoyi manya-manya na zahiri. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ce maqamu Ibrahim. Akwai misali maqamu Ibrahim. Malamai suke cewa tubali ne, dutse ne wanda Annabi Ibrahim ya hau kansa yana karɓan tubalan gini yana gina Ka'aba. To da ya ƙare ginin Ka'aba, saboda daɗewa da yana hawa kan dutsen, sai alamun ƙafarsa, ƙafafuwansa biyu sai suka fito, footprint ɗinsa a jikin dutsen. To da yake dutse ne ba zai goge ba. Ya aka yi aka yi wannan kuma ikon Allah ne. Hikimar Allah ce ya hau dutsen yau da gobe, yau da gobe, haka kafin a gama Ka'aba ana jujjuya shi, ana jujjuya shi, sai ya zamanto alamar tafin yatsun kafan Annabi Ibrahim a jikin dutsen. To wannan duk da taɓa shi da ɗaukan shi da sauransu, har yanzu yana nan da alamun yatsu. Shi ne aka ajiye shi gefen Ka'aba. Za ku ga kuna ɗawafi a kusa da ainihin ƙofa akwai inda ake cewa maqamu Ibrahim. Ana son idan mutum ya ƙare ɗawafi sai ya koma bayan maqamu Ibrahim, yana kallon maqamu Ibrahim kuma yana kallon Ka'aba, sai ya raka'a biyu nafila ta ƙarshen ɗawafi, ɗawafin umra ko ɗawafin hajji. Ai kun san wannan. A yanzu sai muke ganin kamar sun ɗan yi mishi ɗan wani akwati akwati ne cube, wani gini ne wanda in mutum da zai iya leƙa zai ga wannan stone. Fihi ayatun bayyinat. Akwai ayoyi, hujjoji na zahiri game da Ka'aba. Daga ciki akwai maqamu Ibrahim. Tarihi ne. Ashe Annabi Ibrahim ne ya gina Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Ashe Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il su suka gina Ka'aba. To wannan tarihin akwai alama da za ta nuna shine maqamu Ibrahim. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga haramin Makka, kana amin, baya halatta a cutar da shi, wajibi ne a amintar da shi. Shi sa ba a yadda mutum ya shiga haramin Makka da wani abu mai tsini ko mai kaifi, mai tsini kamar mashi ko mai kaifi kamar takobi ko reza ko wuka, yana fitowa da ita fili yana tafiya, don kar ya taɓa wani koda da kuskure. Kamar a harshen zamani ne a ce baya halatta mutum ya shiga cikin haramin Makka da bindiga a ɗane, saboda kar kuskure ya sa ya taɓa kunamata ta harbe mutane. Baya halatta ka cutar da kowa. Shi sa za ku ga ko 'yan sandansu, hatta 'yan sandansu ba su da bindigogi a hannunsu, ko sanduna ma ba sa riƙewa, irin sandunan 'yan sanda ne, sai dai usur, a riƙe usur, a ta busa ana guje-guje. Saboda me? Ana ƙoƙarin a tsare wannan aya.
Harbe shi, sai a tara mutane a harbe shi. A haramin Makka ba a koro dabba farauta. In aka koro ta ta shigo cikin harami, to dole a ƙyale ta. Ko ba a wayo dabbar da take cikin haramin Makka a riƙa koranta, ana koranta har sai ta fita daga cikin harami, sai a kamo ta, ce ai an farauce ta a waje ne. Wannan wayo aka yi. An fahimci wannan? Wa man dakhalahu kana amin. Sai Allah ya ce walillahi ala nasi, Allah ya wajabta wa mutane hijjul baiti, su halarci, su ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. Malamai suka ce tun daga zamanin Annabi Adamu ne har zuwa yau. Wajibi ne aikin haji, kamar yadda Allah ya wajabta mana azumi. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashe al'ummomin da suka gabace mu sun yi azumi, to yanzu al'ummomin da suka gabace mu ma sun yi haji. Shi yasa ba abun mamaki ba ne zamanin jahiliya ku ji a ce muku mutanen jahiliya suna yin aikin hajji. A cikin jahiliya suna yin aikin hajji tsirara, amma da sai ka tambaya ka ce, to me ya haɗa mutanen jahiliya da hajji? Saboda aikin hajji yana nan a cikin al'umma tun zamanin zamuna, ba wai kwanan nan ne aka ƙirƙiro shi. Al'ummomi sun yi, saboda haka nan corrupting ɗinsa suka yi, sun ɓata tsarin ne, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya aiko wani annabi ya gyara, in suka ɓata sai ya aiko wani, har aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So aikin hajji ba sabon abu ba ne, ballantana ce an yi mamaki ya aka yi mutanen jahiliya suke yi. Azumi ba sabon abu ba ne, ballantana a yi mamakin a ce ya aka yi mutanen jahiliya suke azumi. Duk sun san wannan, saboda me? Al'ummomin da suka gabace mu sun yi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa man dakhalahu kana amina wa lillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Hajjin nan ba ce wajibi akan kowa ba sai wanda yake da iko. Menene iko? Kana da guziri, kana da lafiya, hanya ma lafiya, za ka je ka dawo lafiya, ba a rigima, babu lalacewan yanayi wanda jirage ba za su iya ainihin tashi ba, ba a rigima tsakanin wata ƙasar da wata ƙasar, ko kuma wata ƙasar ta ƙi yadda jiragen ku su amfani da airspace ɗinta, wato sararin samaniyarta. Waɗannan duka babu komai, ba matsala. To ka je aikin hajji sai ka je ka dawo, kana da guzurin da ka baiwa iyalinka. Amma idan babu wannan, ko da mutum yana da kuɗin da zai iya kai shi aikin hajji, amma ba da lafiya, ko hanya ba lafiya, ko wata daga cikin iyalinsa ba lafiya, ko kuma bai da guzurin, bai da ƙarin abin da zai bari a gida a ci abinci har ya dawo, ba ɗora mashi aikin hajji. Man istata'a ilaihi sabila, sai wanda yake da iko. Sabil kuma ikon hanya, ikon aljihu, ikon lafiya da sauransu. To kun ga abin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora mana kenan. Wa man kafara, wanda ya butulci, wato yana da ikon da zai je aikin hajji, ko ya ƙi karɓan gaskiyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita game da Baitul Maqdis da Ka'aba, fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Shi Allah wadataccen sarki ne, ya wadata daga barin al'ummomin duniya. Wato Allah baya buƙatar sai kun bauta mashi, mulkin shi zai ɗauka. Hasali ma da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku duk za su ƙi bauta Allah, in ma da a ce wani abu zai ragu, manzo Allah ya ce bai wuce kamar a tsoma allura cikin teku a cire ta ba, in ta cire wani abu na ruwa da zai girgiza teku. To shi Allah tabaraka ta'ala, kun bauta masa ba ku bauta, bautan ma ku za ta amfana. Ya aiko annabawansa ku yi imani da su, ku gaskata su, ku za ta amfana, ku za ta amfana. Amma ku gane Ka'aba ta ɗara sauran masallatai daraja da fifiko a addinin Musulunci. Sai Allah yake cewa
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله
Ta hannun wani manzo. An aiko musu da annabi, aka ba shi littafi, ya zo da littafin don shi da al'ummarsa su bi shari'a. Sai mu ce musu ahlul kitabi. Su ne ƙur'ani yana yawan ambaton guda biyu daga cikinsu. Su ne Yahud, mabiya addinin Annabi Musa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi at-Taura, da kuma Nasara, Christians, mabiya addinin Annabi Isa, wanda Allah ya bashi Injila. Waɗannan guda biyu ana yawan ambatonsu a Ƙur'ani a matsayin ahlul kitab. Tana iya yiwa akwai wasu waɗanda aka aiko musu da annabi da littafi, sai dai Allah bai ambace su a cikin Alƙur'ani ba. An ambaci guda biyu ne a matsayin misali. To ba wai su kaɗai ba ne ahlul kitabi. Dukkanin annabin da aka aiko shi manzo ne, ya zo da littafi daga Allah, ana kiran mabiyansa ahlul kitabi. Kitab littafi. Ya halatta mai mu'amala ta auratayya da sauransu da su, domin me? A cikin littafinsu akwai wani abu da ya ragu na gaskiyar annabawansu, ko da su sun cancanza littafin nasu. Don abin da ya sa Allah yake aiko wasu annabawan bayan waɗancan, saboda wayannan sun canza littafinsu bayan rasuwan annabi, suka sa san ransu. To Allah tabaraka ta'ala dan ya tsarkake wannan addinin sai ya aiko wani annabi daban. Shi wannan annabin sai ya gyara kurakuran shi, shi kuma in ya rasu nashi mabiyan su kuma yau da gobe, yau da gobe sai su cancanza littafin har zuwa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu ne muka saukar da Qur'ani nan, mu za mu tsare shi. Idan da Allah ya bar Qur'ani a hannuwanmu kawai mu za mu tsare bayan rasuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanzu shekara 1400 da wani abu, da tuni mun fara canza Qur'ani. To amma Allah tabaraka ta'ala sai ce shi zai tsare Qur'aninsa. Ta yaya? Hanyoyi da dama, daga ciki akwai sanya matasa su riƙa haddace Alƙur'ani. Bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Hadda nan da kuke gani yara suke, hanya ce daga cikin hanyoyin da Allah tabaraka ta'ala yake tsare Alƙur'ani. An gane ko? Allah ya ƙi yadda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ta wajen karatun da wajen fassarar da wajen fahimta, Allah tabaraka ta'ala ya tsantsare abin shi. Shi ya saukar da abin shi. Ce waɗannan daga cikin hanyoyin da Allah tabaraka ta'ala yake bi ya tsare kayansa kenan. Qul ya ahlal kitabi, ce musu ya ku Ahlul kitabi, lima takfuruna bi ayati Allah? Me yasa to kuke kafircewa ayoyin Allah? Me yasa kuke butulcewa waɗannan ayoyin da annabin nan ya zo muku da su? Kuka ƙi riƙo da su? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, kuma kun san Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Kafircin da kuke Allah ya sani. Ahlul kitabi za su ce suna jiran annabin ƙarshe, tunaninsu zai taso daga cikinsu. Amma da ya taso suka ya zamanto balarabe, sun gane shi cewa wannan shine annabin, amma sai suna sa hannu suna gogewa suna cancanzawa, don saboda me? Ba sa son su bi annabin da yake balarabe. Ƙabilanci ke su suka fara yin wannan mugun aiki, ƙabilanci. Suka sa hannu suka canza. Allah ce azaba ta tabbata ga waɗannan hannuwan. Fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Allah tabaraka ta'ala ya ce azaba ta tabbata ga hannuwan nan da suke canza littafin Allah, su ce haka Allah ya saukar. Me yasa ba sa son su da ‘ya'yansu da mabiyansu su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba sa so. Sai su canza su ce, "A ba shi ba ne, ai ana nufin kaza ne, ai ana nufin kaza ne." Duk gashi nan ire-iren maganganun a cikin Bible. Sun cancanza komai.
Sunan Annabi Muhammad ma da aka ce Muhammad sun goge. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Saboda hasada, ba yau ake muku hasada ba ya ku musulmi, ba tun yau ba ne, an daɗe an yi muku hasada da baƙin ciki da muguwar fata. To amma Allah tabaraka ta'ala shi ke kare, shi ya alƙawarin zai kare addinin nan, kuma gashi nan har yanzu muna nan a cikin addinin, kuma ba a ɓata shi ba, a iya corrupting ɗin shi, babu harafi ƙwaya ɗaya da ya ɓata na Alƙur'ani. Wannan abun gode wa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce, qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Qul ya ahlal kitab, ka ce musu ya ku Ahlul kitabi, Yahudawa ne waɗannan, da su ake magana. Lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke hana mutane shiga addinin Allah? Me yasa kuke ɓata addinin dan mutane su guje shi? Strategy ɗinsu, wato hanyar dabarar su ita ce su ɓata Allah, ma'ana su ƙaryata Allah, su nuna cewa babu Allah, in ma akwai shi bai yi wani wahayi ba, bai ce a bauta masa ba. In kuma waɗanda suka ce akwai Allah ne ya ce a bauta mashi, sai su ce ba irin wannan bautar ba. Duk abin da aka faɗa a Ƙur'ani ba gaskiya ba ne. Don mutane su bar Ƙur'ani ko su ɓata annabin, su ce wannan annabin Allah bai aiko shi ba, shi ya aiko kansa. Waɗanda suka ce a'a, Allah ne ya aiko shi, sai to amma ba ya da ɗabi'u, subhanallah, da muru'a da za a ce shi ne annabin al'umma. Su ta buga misalin ya auri Nana Aisha shekara 6, ya yi kaza kaza ba irin abubuwan da za a ɓata annabin. Auren wance, auren gashi nan. In kuka ji cewa kun kyamaci annabin, shikenan an rusa musulunci. In wannan bai samu shiga ba, a ɓata Ƙur'ani, a ce ai Ƙur'ani akwai cin karo a cikinsa, nan ya ce ai kaza, can ya ce kaza, nan ya ce kaza kaza, nan wani irin abu ne shi Allah mantuwa yake ne ko kaza kaza. A ɓata, a nuna dai Ƙur'anin nan kawai dai wani ne kawai bi dare ya rubuta shi. Dan in kun kyamaci Ƙur'ani, kun kyamaci musulunci. Kowanne daga cikin su nan kuka kyamata, kun kyamaci musulunci. In kuka ce kun kyamaci Allah, Allah bai cancanci ku bauta mashi ba, dama buƙatar su kenan. In kuka ji cewa kun kyamaci manzon Allah, bai kamata a ce shine manzon duk duniya ba, to dama buƙatar su kenan, za ku ga kun kyamaci musulunci. Hakan nan Ƙur'ani, kuka ce Ƙur'ani akwai kurakurai, akwai cin karo da junansa, sai ku kyamaci Ƙur'ani. Haka dama suke so. In kuka kyamaci Ƙur'ani, kun kyamaci musulunci. Ko ku kyamaci sahabbai. Ku ji cewa ai sahabi wane ya yi kaza, sahabi wane an taɓa kama shi ya yi kaza, sahabi wane ya taɓa cewa kaza, sahabi wane ya yi ridda ya dawo, sahabi wane ya, duk ku ɓata sahabban duka. Su ne suka ɗauko suka kawo mana Ƙur'ani daga manzon Allah. So idan channel ɗin hanyar da Ƙur'anin ya biyo ta lalace, to sai mu ga cewa to wataƙila ma hala sun faɗi ƙarairayi a ciki. So ba za mu yi musulunci ba, shi kenan buƙatar su ta biya. Amma duk abin da za su yi ba wannan ba, ba zai kai su gaci ba. Dan sun gwada, sun gwada, sai dai a samu 'yan kaɗan da za su ce kaza kaza, amma baya musu. Waɗannan hudun su ne hanyoyin da suke so su kuma suke bi don su tabbatar cewa sun hana mutane shiga addinin Allah. Sai Allah ya ce, ya Ahlul kitabi lima tasudduna an sabilillah. Ya ku Ahlul kitabi, me yasa kuke hana mutane bin tafarkin Allah? Wa tabghunaha iwajan. Kuna karkatar da hanyoyin, kuna faɗin wasu maganganu na ƙarere, kuna jingina wa hanyoyin. Me yasa kuke yin haka? Wa antum shuhada, bayan ku kuna nan da ranku da lafiyar kuke ganin ake wa annabin wahayi. Duk waɗanda suka ga zamanin da Imani. Domin ka tabbatar cewa idan ka ma ya gani ba ƙarya yake, Allah ne ya aiko shi. Gashi ma an masa wahayi. Amma manzo Allah yake cewa su wa suka fi imani? Aka sahabbai suka ce a mala'iku. Sai ya ce a ya mala'iku ba za su imani ba, suna tare da ubangijin halitta? Sai suka ce to annabawa. Sai manzo Allah ce ya annabawa ba za su imani ba bayan kullum an yi musu wahayi? Sai suka ce to mu sahabbai. Manzo Allah ce ya ba za ku imani ba bayan kuna tare da ni, kuna kallon an nemi wahayi? Sai suka yi shiru. Sai ce waɗanda suka fi imani shine waɗanda labari na kawai za su ji, ba su taɓa gani na ba, ba su taɓa ganin an mun wahayi ba, su taɓa ganin abubuwan da za su ƙarfafa musu imaninsu ba, amma sun yi imani da ni, sun yarda da ni. Mu kenan ‘yan baya. Allahu akbar. So yanzu mu imaninmu ne yake sa muke yarda da Annabi Muhammad. Imaninmu ne yake sa mu yarda da sahabbai. Imaninmu ne yake sa mu yarda da Allah. Imaninmu ne yake sa mu yarda da Alƙur'ani. Ba mu taɓa ganin an saukar da Alƙur'ani ba, sai dai gashi a rubuce, amma mun yarda da shi. To wannan imanin ba ƙaramin imani ba ne. Manzo Allah ya jinjina muku. Allah, alhamdulillah. Amma su ko Ahlul kitabi suna wajen ana kan manzo Allah wahayi, amma suna karyata wahayi. Shine Allah tabaraka ta'ala yake ce tabghuna iwaja wa antum shuhada. A halin kuna nan, kuna gani, kuna sauraro ana yi wa annabin wahayi. Ya kamata a ce kun fi kowa imani. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Amma ku sani Allah yana sane da ayyukan da kuke aikatawa. Wato yana jiran ya kama ku ne. Allah bai gafala daga abubuwan da kuke aikatawa ba, ya sani. Saboda haka nan ku ci gaba da yi. Akwai ranar ƙin dillanci, zai kama ku. Kuma ya kama su a wurare daban-daban. A Hunain, a Khaibar, gashi nan Allah tabaraka ta'ala ya dagargaza su. Qurayshawa su ma ga su nan a ainihin Badar, a Uhud da Khandaq. Khandaq ainihin haɗaka ne, taron mutane ne. To amma Allah tabaraka ta'ala ya yi daga-daga su. Waɗanda suke da rabo a cikinsu sun yi imani. Allah ƙarfafa imanin. Sai Allah ya ce mi, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, sai Allah ya jiyo kanmu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ko masu imani, kar ku biye musu yadda suke ƙoƙarin ɓata Allah, su yi wa Allah ƙarya, su jingina masa, ko su ce talaka ne, Allah yana da rowa, Allah kaza kaza, maganganu ne marasa daɗi da Allah tabaraka ta'ala ya rikodin a cikin Alƙur'ani. Ko su ɓata annabi, ce wani irin annabi ne wannan, sai ya zo ya ce kaza, gobe ya canza. Ko kuma wani irin annabi ne wannan wanda yake shiga kasuwa ana cin kasuwa da shi, yana cin abinci, yana kaza. Ko su ce wani irin hakan nan, su ta ɓata annabi, ko su ɓata Ƙur'ani, sai ai wani ne yake karantar da shi, inna ma yu'allimuhu bashar, ai wani ne yake koya masa, ai kaza kaza. Ko su ɓata sahabbai, sai ainihin talakawa ne, masu rauni ne, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, da sauran ire-iren waɗannan. Waɗannan su ne categories abin da suke neman su ɓata, sun ɓata addini a gunsu, sun hana mutane musulunci. Su ƙaryata Allah, su ƙaryata manzo Allah, su ƙaryata littafin Allah, su ƙaryata sahabbai. To ku mu'minai ku yi haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab. Kar ku biye ma wasu daga cikin Ahlul kitabi ɗin, kar ku biye musu. Da gangan suke, da gangan suke, sun san abin da suke yi ba daidai ba ne, so suke kawai su ruguza addini. Allah tabaraka ta'ala yake cewa in tuti'u Fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Za su maishe ku kafirai bayan kun yi imani. Za su sa ku yi ridda, su rikita muku ƙwaƙwalwa, bayan kun yi imani ku dawo ku yi kafirci. Kar ku yarda da shubha. Shubha ita ce magana da za ta rikita ma mutum ƙwaƙwalwa, ya kasa gane to ina ake fuskanta. Su suna da wannan, suna da wani slogan, Kiristoci suna cewa wai "If you can't beat them", ba join them ba ne, sai ce confuse them. Wai in ba ka iya batar da musulmi, to ka rikita masa ƙwaƙwalwa, ka bar shi a cikin ɗimuwa. If you can't beat them, confuse them. Kaji, ashe suna sane, da gangar suke jefa shubha a kwakwalen wasu daga cikin mu'minai. Allah ce to in kuka bi su, za su mai da ku waɗanda suka yi kafirci, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Inda za ka bi mafi yawan mutanen duniya, Allah ya ce za su batar da kai daga tafarkin Allah. Ba yawan mutane za ka bi ba, gaskiyar mutane za ka bi. Ba ina aka fi yawa ba ne a al'amarin addini, ba ina aka fi yawa ake nema ba, ina aka fi gaskiya nan ake nema. Ba kamar election ba ne, zaɓe, za a ce suwa suka fi yawa, wayannan suka fi yawa, za a ce majority have their way, minority have their say. A wayannan su suka ci, wayannan kuma kuna da yancin ku faɗi ra'ayinku. A abin da ya shafi addini, ba taron mutane ake nema ba, taron hujjoji, yawan gaskiyar da take cikin hanya ita ake nema. An fahimci wannan? So mu kiyaye. Kan mu ce a can an fi yawa, sun fi gaskiya kenan. A ba haka ba ne. Ko su Turawa suna cewa one with God is majority. In dai kana tare da Allah, to ka rinjayi kowa. To wannan aƙida ita ta kamata mu ɗauka. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa, na'am.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله، وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka ta'ala ce, wa kaifa takfuruna, to me zai sa ma ku yi kafirci? Me zai sa ku kafirta? Wato abun mamaki, a ce a cikin ku akwai wanda zai ridda, wa antum tutla alaikum ayatullah, a halin ana karanta muku ayoyin Allah kullum kuna ji, wa fikum rasul, kuma tare da ku akwai manzon Allah. Wannan aya tana magana da sahabbai kenan, kuma tana magana da mu. Wal ibra li umumin lafz la bi khususis sabab. Abin lura shine lafazin ya gama kowa da kowa, eh to ba wai asalin dalilin da yasa aka saukar da aya ba. Ko ma yanzu tana aiki, me zai sa ku yi kafirci bayan kullum ana karanta muku littafin Allah, kuma tare da ku akwai malamai magada annabawa, abin da ya rikice muku za ku tambaye su, su fayyace muku. Ba ku da dalilin da za ku yi ridda, babu. A yanzu wannan zamanin galibin waɗanda ba musulmi ba yadda suke yaudarar mutane ita ce ta hanyar kyaututtuka kawai. Sun tabbatar cewa littafinsu sun rikita shi, da littafinsu ba za su iya kiran mutane zuwa ga addininsu. Annabinsu sun rikirkita surar shi, sun rikirkita siffar shi, sun faɗin abubuwan da bai dace ba game da shi. So game da annabinsu ba za su iya tallar addininsu ba. To ya za su yi su talla addininsu kuma suna son mabiya? Shine sai su rinƙa muku kyaututtuka, su je asibiti, su ba da magani, su ba da kaza, su ba da kaza, su ce Yesu ne ya aiko su, kuma ƙarya suke. In an samu ambaliyar ruwa, su je su kai gudunmawa, su yi kaza, su nuna, su ce Yesu ne ya aiko su, kuma ƙarya suke. Me suke so? Su ja ra'ayin mutane a ce, kai, amma waɗannan suna da tausayi. To daga nan an fara tafiya kenan. In ba sa'a ba sai ga wani ko wata ko wasu sun yi ridda. Ba su da wata Da suke rikita mutane a yanzu da ta wuce wannan. Babu. Za su ce za su riƙa ba da abinci kyauta, amma sai kun zo taron su na coci. Sai ga to ana cikin wahalar nan, sai ga wata tana ta jujjuya, tana ta murgina kai, to ita dai gaskiya abinci take so, ita kaza kaza, sai su shiga. Ana ta Allah uku ne, kuna eh, Allah kaza ne, eh, Yesu dan Allah ne, kuna eh, a halin duk ya saba ma Qur'ani. Saboda me? Saboda a ƙarshe ana sa a baku ɗayan tiyoyin shinkafa wadda bata wuce kwana 2 uku kuma kun cinye kun gama. Akwai wani arne da aka ce a nan Maitama, irin yaranmu masu tura babur da waye-waye, yake cewa duk wanda zai yi ridda, ga naira miliyan 1 cif cif cash ya bashi. Dan Allah ka yaran da zai wuni da ƙyar zai samu 2,000 ko 3,000, rabi rabi abinci, rabi rabi yunwa, hakan nan za a kwana, sabulun ma da za a yi wanka balle wanki, hakan nan sai aka ce gashi za a bashi miliyan 1, kuma da gaske ga ɗauri ɗaurin miliyan 1, amma da sharaɗi zai yi ridda ya riƙa zuwa coci. Kullum mutumin nan, kafirin nan, arnan nan, sai ya zo ya masa wannan barazanar. Ana nan ana nan har aka ce wai yara biyu sun bi shi, kuma ya ba su miliyan ɗaya ɗaya don saboda sauran za su iya biyowa. Su ba su da wata hanya, ba za su iya tallan addininsu da littafin ba, ba za su ba, domin duk abin da za su faɗa a cikin Bible akwai wata magana da ta soke ta, saboda rubutun hannu ne, ma'ana ba wahayi. Duk abin da suke faɗi fahimtar su ce, wani abu ma sun manta, amma haka za su rubuta a cikin Bible. Domin tarihi ya nuna ba fara rubuta Bible ba sai bayan shekara 30 da mutuwar Annabi Isa, 30 years after Jesus. Duk abin da mutum ya haddace shi ya shekara kai ya wata 3 ma zai fara jin haddace tana mishi rawa. Ballantana ya shekara 3, zai ce kai, zan da iya tunawa dai an ce kaza, an ce kaza, amma da yake an daɗe haka mutum zai ce. To ballantana shekara 30, memory ɗin ɗan adam kuma ba wai mutum kullum yana rihasa ba ne, yana muraja'a, saboda za a tambaye ni nan da shekara 30 sai aka ce kaza, mutum ya ta revision, ya ta revision. A'a, kana ta harkokinka ne, sai bayan 30 years suka ce su rubuta abin da ya faru da Annabi Isa a zaman shi na duniya. Kun ga kenan ba wahayi ba ne wannan. Wannan fahimtar su ce suke rubutawa. Idan da Annabi Isa ne ce ku rubuta Allah ya ce mun kaza, sai zama wahayi. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku rubuta Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Aka samu kutabul wahyi wanda suke rubuta wahayi. An fahimci wannan? To shi Annabi Isa bai ce a rubuta komai ba. Injilar shi da ya zo da ita ya tafi da ita. Wayannan almajiran shi sun haddace abin da suka haddace. Don Allah bai yi alkawarin zai tsare ta ba. Bayan shekara 30, su wannan magana da nake faɗa su suka faɗi. Ba wai malaman musulunci ba ne. Su malaman kiristoci su suke cewa sai bayan shekara 30 aka fara rubuta littafin Bible na farko. Christian theologians su suka faɗi wannan. To ta yaya ba za a samu kurakurai ba ko a cikin littafin nasu? Shi yasa hanya ɗaya tilo ita ce su kawo kuɗi ko abun kuɗi su yaudari mutane, mutane su yi ridda su shiga addininsu, shi kenan la ghair. To Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya za a yi ku ku yi kafirci haba a halin ana karanta muku littafin Allah, cikin ku akwai manzan Allah? Wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya dogara ga Allah, duk wanda ya riko da littafin Allah, ya yi imanin shi, ya tsare imanin shi, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wannan ya an shiryar da shi ta farki madaidaici. Ku riƙe imanin ku ya jama'a. Duk wahala, duk rintsi, kuna nan a matsayin ku na musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Domin duk wanda ya mutu ba musulmi ba, wuta za shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi Ina muku rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, Allah ke, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani, ko Kirista ko ba Yahudi, ba ɗayansu da zai ji labarin zuwa na a yanzu. Thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bi, har ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba na manzanci, illa kana min ashabin nar, dan wuta ne. So kaga yanzu duk Kiristocin nan ɗan wuta ne, duk Yahudawa nan ɗan wuta ne, duk waɗanda suka ji labarin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su imani da shi ba, wallahi wuta za su. Allah ya yi alƙawarin ba zai karɓi wani addini ba inda in ba na musulunci ba. Inna ad-dina inda Allah al-islam, Allah ya rufe addinin da kawai zai karɓa musulunci. Duk wanda yake wani addini ba na musulunci ba, wallahi asara yake. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To kuma abun mamaki, kai musulmi da kake da ayoyi da yawa, kai musulmi da kake da hadisai da yawa, kuma amma sai a ce ka yi ridda, ka zaɓi wuta akan imani. Wannan abun al'ajabi ne. Allah tabaraka ta'ala ka tsare mana imanin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren mu kuma Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyara. Za mu amsa tambayoyi a ɗan sauran mintunan da suka ƙara. In akwai tambaya, ko a rubuce ko a zahiri. Idan babu tambaya, sai na yi nasiha ta minti 3 ɗin, tunda minti 3 ce. Kar kuma yi ta zarce irin na jiya. Na ce minti 5, na yi wajen minti 12. Tambaya ce aka ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya nan shine yaya mutum zai yi sallar dare kuma me zai ambata?" Sallar dare kamar kowace sallar nafila ce, sai dai in mutum ya tashi ne kawai ana sai ya karanta ayoyin Ali Imran na ƙarshe-ƙarshen nan. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala, har zuwa ƙarshen sura. An fahimci wannan? Wannan shi ne. In yayi wutirinsa na ƙarshe, ana sai ya ce, "Subhanal malikul quddus, subhanal malikul quddus, subhanal malikul quddus." Wannan shi ne. Kuma kar ya raka'o'i su wuce 11. Manzo Allah baya wuce 11 a Ramadana ko ba Ramadana ba. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, na Aisha ta rawaito shi. Kuma yana iya raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, har zuwa raka'a 10, ta 11 ƙwaya ɗaya ce sai ya yi ta ya sallama. Kuma yana iya harhaɗawa, ya yi raka'a huɗu ba zama, sai a na huɗun sai zauna ya tahiyya ya sallama, sai ya wasu raka'o'i huɗu ba zama, sai a ƙarshe ya tahiyya ya sallama, sai ya uku a jere su ma ba zama, sai a ƙarshe ya tahiyya ya sallama. Ma'ana akwai salo-salo daban-daban na sallar dare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Kowane salo daga ciki za mu iya ɗauka mu yi aiki da shi. Muna wa malam fatan alheri. Kamar mutum ya yi tafiya kuma zai kai kamar mutum ya yi tafiya kuma zai kai kamar wata ɗaya, to shin malam zai ci gaba da yin ƙasaru? Idan dai sunan shi matafiyi, to zai iya yin ƙasaru. Domin shari'a ta ba da dama idan mutum yana ainihin tafiya, falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salat. Babu laifi ku yi ƙasarun sallah har sai kun dawo. So ba maganar kwana nawa Ko sati nawa ko wata nawa ne ko shekara mutum zai iya yin ƙasarunsa har sai ya gama. Abdullahi ɗan Umar shine aka rawaito hadisi sahihi yana cewa idan yayi tafiya da za ta kai kwana 20 to yana cika sallah. Kun ga wannan sunnan sahabbai ce, idan mutum ya ɗauki wannan sunnan ma babu laifi, sai ya cika sallah. An fahimci wannan? Akwai waɗanda suke ganin ba ma ko 20 ɗin ba, ina jin Sayyidina Uthman bin Affan idan ya je aikin haji cika sallah yake. Sai wani almajirinsa, wani sahabi Abdullahi dan ko dan Abbas, na manta ɗaya daga cikin Ubadala, sai yake cewa amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasar yake. Sai ce eh, manzon Allah ƙasar yake. Ya ce mu nan garinmu in ya tashi sai ya cika sallah, su kuma sai su bi shi. Sai almajirin suka ce ba ka ce manzon Allah ƙasar yake ba, ya amirul mu'minin ya cika sallah ka bi shi? Sai yake cewa ai rabuwan kai komi ƙanƙantar shi sharri. Wato gara mu haɗu akan abin da yake ga abin da ya fi samun lada, sai dai wannan ba za a ce ba a yi sallar ba, sallar ta yi, sai dai da wancan muka bi da za mu fi samun lada. To tun da haka ne sai mu haƙura da wancan dan kan mu raba kai, domin na ce na ji almajirai na mu ƙasar za mu yi, na yi wa amirul muminin tawaye. To daga na wajen Allah kaɗai san abin da zai biyo bayan wannan rabuwa. Yana iya amfani da ƙarfin mulki, yana iya amfani da kaza ko yawan mabiya, yana su kuma mabiyan za su riƙa jin haushin mabiyana, daga nan sai a samu ɓaraka. Shi sa ya ce ɓaraka komai ƙanƙantar ta sharri ce. Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka nan abin da dai amsa ita ce mutum zai yi ƙasar ne har ya gama. In kuma ya cika bayan wani lokaci, muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya karɓi sallah ibadarsa. Dan sahabbai ma sun yi wannan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren kuma Allah shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wata na tambaya malam, wai su da ba su haddan Ƙur'ani ba, ta yaya za su samu wannan falalan?
Ai wata tambaya ita ce su da ba su haddace alkur'ani ba ko ba su hadda Qur'ani ba, ya za su samu falalar karatun alkur'ani a watan Ramadan? Amsar mai sauƙi ce. Kowace daga cikinsu nan tana sallah, to za ga ta haddace wata sura ko wasu ayoyi a cikin wata sura da take sallah da surorin ko ayoyin. In haka ne, good and fine, ashe tana da abin da za ta karanta. Sai ta karanta iya abin da ta iya, tana maimaita shi, tana maimaita shi. Don dama ba wai sharaɗi ba ne cewa sai mutum ya sauke dukan Alƙur'ani. In yayi, yayi daidai saboda manzo Allah yayi haka. Amma idan bai sauke Ƙur'anin ba, ba fa zunubi yayi ba. Iya abin da mutum ya iya, in izu ɗaya ta iya, in rabin izu ta iya, kai in wasu surori ne ma gajejjeru gajejjeru guda biyu ko uku ko 10, ta yi ta karanta su tana maimaita, ta yi ta karanta su. Manzo Allah cewa yi kowane harafi ɗaya lada 10. Ba zan ce muku alif lam mim harafi ba ne, amma alifin harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kenan idan da misali suratul Fatiha, suratul Nas, suratul Ikhlas, suratul Falaq, suratul Ikhlas ta iya, kullum ta riƙa karanta su, kul huwallahu ahad, har ta sauke Nas, ta maimaita kul huwallahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ta maimaita. Harufan za a ƙirga mata, ba wai surorin ba. So harufan in aka ƙirga mata harufan za ta iya samun lada miliyan 10. To me take nema ba lada ba? So ba wai sai mutum ya haddace Alkur'ani zai karanta Kur'ani ya samu ladarsa a watan Ramadan ba.
To wata kuma ta ce wai bata iya karatun ba. Tana Eh, wata a'a, wata tambayan ne kuma bata iya karatun ba amma tana iya sauraro, ya wadatar?
To bata iya karatun ba ne? Ok. Idan bata iya karatun ba, ta riƙa sauraro. In tana da halin da za ta operating abin da take sauraron, ta ɗan riƙa tsayar da shi, tana bin shi. Yana karanta tana karantawa. In bata gane ba ta ɗan dawo baya ta maimaita, yana karanta tana karantawa. Wannan yayi. Ya halatta mutum ya saurari karatun Alkur'ani ko da shi hafizi ne, ya haddace Ƙur'ani, ana son ya saurari Ƙur'ani don manzon Allah ya saurari Alkur'ani. Malam tambaya, okay, can sama.
Injila da aka ba wa Annabi Isa, a rubuce aka bashi, kuma a menene aka bashi? Wato allo ne kenan ko wani abu? Don Allah malam, muna son bayani. Littattafan da aka saukar wa annabawan da suka gabata galibinsu a dunkule ne, littafi ne za a ce gashi, ku je ku yi riko da shi, ku yi aiki da shi. An fahimta? Ba lalai ba ne ko a ce ga takarda, Allah ya jeho musu takarda, amma gaba ɗaya shari'a za a ba su a ce ku je ku yi aiki da shi littafi. In akwai wani ƙari ko wani abu bai wuce ɗan kaɗan ba da za a ƙara musu. So littafi ne a rubuce, shi sa malamai suke cewa suna bambanta anzalna da nazzalna a cikin Qur'ani. Anzalna galibin za ku ji galibi har Qur'ani wani lokaci an ce masa anzalna, amma galibin littattafan da suka gabata anzalna. Amma Qur'ani sai Allah ya amfani da kalmar nazzalna, nazzalna, mun sassaukar da shi. Ashe ba sau ɗaya ba kenan. Wancan ko anzalna Taurata wal injil, mun saukar, ashe sau ɗaya kenan. Galibi ka ce ala ko sau biyu, tunda kamar Annabi Isa bacin Attaura an bashi abin da suke kira Ten Commandments, allo da ya zo da shi yana son ya karanta abin da ya rubuta, yana son ya karanta wa bani Isra'il saboda suna bautar ɗan maraƙi. Saboda hakan nan, in aka ce an ba annabi littafi, ba lalai ba ne irin littafin da yake hannunmu a jeho mashi daga sama. A za a gaya mashi duk abin da yake buƙata ne, shi kuma sai ya je karanta wa mutanensa. Malam, tambaya ta nan, yarinya ce 'yar shekara 11 aka wa aure, kwana 3 sai aka sake ta. To shin yaya iddata take? Idan bata fara jini ba, wata 3 za ta yi. Haka nassin Qur'ani ya ce. Idan haka nan ta daina yin jini kamar tsohuwa kenan, ita ma wata 3 za ta yi. Sai kuma mata waɗanda suke jini, su iddarsu ƙur'i uku ne. Ƙur'i kuma malamai sun sha bamban a fassarar ƙur'i tun daga zamanin sahabbai. Wasu suna cewa ƙur'i shine jini uku. In ta yi jini ya ɗauke, ta kuma yin jini ya ɗauke, ta kuma yin jini ya ɗauke, ta gama idda. Wasu kuma suke cewa ƙur'i tsakanin jinaye ne. Idan ta yi jini yanzu bayan sakinta, dama ƙa'idar shari'a in ta yi jini mijinta yana son ya rabu da ita, to kar ya kusance ta, sai ya sake ta. In ya sake ta, to daga wannan jinin zuwa jini na gaba, wannan range ɗin sai ta ce ɗaya. Daga jini na biyu zuwa jini na uku sai ta ce biyu. Daga jini na uku zuwa jini na huɗu sai ta ce uku. To ko da ba ta ƙare jini na huɗu ba, ta gama idda. Space in between. So wannan yarinyar muna kyautata zaton misali ba ta fara jini ba, shekara 11. Saboda haka nan wata 3 za ta yi iddata ta ƙare. Allah shi kiyaye.